له قدتا لولا كسلت واشفع أن تشفع وأمري ذاك أرفع منزلي.
Na'am.
وهذا لواء الحمد والفضل سيدا للآباء والأبناء أفضل موئلي.
Na'am.
ومن ذا الذي يشفي من الهب
Imam Shi Ibrahim yana mai bin shugaba sallallahu alaihi wasallam ya ce wa man zallazi yashfi min al-hubbi, ya ce wane ne wannan wanda yake yayi yake ko yake warkarwa min al-hubbi daga soyayya? Wane ne yake warkarwa daga wannan soyayya? Wa hawa fi wanda ita soyayyan nan fa ta kasance a cikin wanda yake shine Abul kaunu ga baki ɗaya, wanda shine Abul kaunu, dukkanin samuwa shine daga gare shi take, wal arwahi da kuma rayuka.
في أبي الكون والأرواح، أجود مجدي.
Shine mafi baiwa murzili wanda yake mai bayarwa da yawa, wanda baya bayarwa kaɗan. In kaga mai bayarwa kaɗan to shi ma ɗan ƙarami ne, amma ita baiwa manzon Allah mai yawa ce. Yawa, tunda duk baiwa Allah ta sace ko mawahibu rabbul arshi da Muhammadu, duk baiwa Allah ta annabi ce. To Allah ya ba mu rabo a cikin baiwar annabi. Yawa, kaka ce baiwar manzon Allah sai Allah ya har a nan duniya. Yawa, duk shine mai bayarwa ma a nan duniya. Ba ya faɗa ba utitu mafati khaza'in al-ardi fi yadi. Ubangiji ya bani mabuɗan taskar ƙasa ga baki ɗaya, duk taskokin ƙasa Allah ya bani ya sanya musu a hannuna. A hadisi ingantacce wanda a cikin hadisin Abu Hurairah yake ga Quraysh yake cewa ya ce ga arzikin nan kuma kuna ta ibansa, kuna ta ibansa.
الله.
Yawa, to duk wannan arzikin da yake bayyana a yau na fetur, gold da sauran ma'adanai na ƙasa, duk arzikin annabi ne sallallahu alaihi wasallam.
ومن ذا الذي يشفي من الهب وهو في
Ya ce wane ne yake warkarwa ko yake yayewa min alhubbi daga soyayya wa hawa fi wanda ita wannan soyayya a cikin wanda soyayya ce a cikin shafi'ul wara wanda yake mai ceton halitta gabaki ɗaya, ba wanda baya buƙatar annabi.
شفيع الورى طرا.
Yawa, duk kauni duk zarra tana buƙatar annabi. Duk irin ƙololuwar da wali ya kai a cikin martaba to yana buƙatuwa zuwa annabi saboda ba kamar annabi. Yawa, babu halittar da ba ta buƙata alfarma ta annabi, tunda kowa dai yana buƙatar Allah, yana buƙatar Allah. Kuma duk inda kana mai buƙatar, in ma baka buƙatar wani abu a nan duniya, kana buƙatar kudar kusanci da Allah, da neman yardar Allah, da neman rahamar Allah. To wannan ku rahamar Allah da annabi ne, yarda Allah duk manzon Allah ne, shi duk a gurin sa ake nema, kuma ta hanyar su take zubowa. Isa shi biyu wara mai wa halitta alfarma, yawwa, mai ceton halitta ga baki ɗaya duniya wa ukura lada kullum mudali, wato nan da dukkanin abu wanda yake mayuwaci.
نعم. ومن ذا الذي يشفي من الهب.
Waman zallazi yashfi min al-hubbi wa huwa fi, wane ne yake warkarwa ko yake yayewa min al-hubbi daga soyayya, soyayyar da ita soyayya ce fi habibi ilal alamin a cikin masoyin ubangijin talikai
نعم. وهو في حبيب إله العالمين له خطة.
al-mubajjali wanda yake abin girmamawa, wanda habib ilal alamin wanda Allah shi yake so. Yawwa, ina yake cewa anta habibullahi wal mulku mulku. Ya rasulullahi, kai masoyin Allah ne, Allah yana son ka, kuma gashi Allah shine mamallakin komai. Kawo ko tunda Allah yana son annabi, Allah kuma shine mai komai, to kaga manzo Allah ba shine mai komai. Gajeren misali, yanzu a ce shugaban ƙasar nan, shugaban ƙasa, sai a samu wani mutum shugaban ƙasa yana tsansa, duk duniya ba wanda yake so sai wannan mutumin. Kaga ko inda zaka ce wannan mutumin shi yake mulkin ƙasa ba kai ƙarya ba, tunda dai shugaban ƙasa yake son sa, to ai ka san ko komai shi zai, sai ka ga ma sani din ma shi yake, duk umarni ma sai yi kawai saboda shugaban ƙasa yana son sa. Ko ya kuma wanda Allah yake so ba, wanda shugaban wanda ya mahalicin kowa, mai iki akan kowa, shi kuma ba wanda yake so sai annabi. To lalle ku kaga shi duniya da lahira ta annabi ce. Yawa, kaga ko a ce komai Allah ya dan annabi sallallahu alaihi wasallam. Na
له خطتا لولاك
ya ce lahu huddata, wato darajoji sun tabbata ga annabi, wato daraja wadda take daraja ta zahiri da daraja ta baɗini, ko kuma daraja wadda take a duniya da darajoji ta lahira ga baki ɗin duk sun tattara ga annabi.
سلطة. نعم. لولاك.
Shine akwai laulaka, yawa da batan shi ba, yawa da dan shi ba da Ubangiji bai halicci halitta ba.
Shine kaga hadisin hakimu zai ishara akan wannan hadisin hakimu ko na annaba Adamu wanda ke cewa walaula Muhammadu ma khalaqtuka, da ba dan shugaba ba da ban halice ka ba. Allah yake ga wa annaba Adamu. Yace hadisin ne gashi da yake a wurin malamai, amma dai hadisi ne dai wanda yake idan ka duba kuma za ga wato irin darajar da Allah ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, za ga dai komai din dai dan shi aka halitta nan ne. Walaula Muhammadu ma khalaqtuka. Saltuda ga kuma darajar da Allah ba shi ta saltuda, roƙi a baka. Shi shugaba sallallahu alaihi wasallama kowa nan nema yake ya roƙa a bashi, amma shi Allah ne zai ce maroƙi, roƙon ma sai an nema gare shi, ka roƙa da shi dama kamar naka ne, haka Allah yake masa. Yawwa, kaga hadisin Anas na Bukhari wanda za mu zo shi nan gaba, kaga a filin alkiyama Allah zai mata in yi sujjada, Allah zai ce mata irfa'a a saka daga kanka, wa kul yusma, ka faɗa ana jinka, wa shafa'atu shaffa, ka nemi ceton a baka, wasal tuɗa, roƙi a baka. To wannan sai annabi. Yawa, shi Allah ne yake neman sa ne roƙa din, shi kadai ku Allah yake wa haka. Yawa, wa shafa'atu shaffa shine ka nemi alfarmar a baka. Yawa, an san irin alfarmar da manzo Allah zai aran tashin alkiyama ko? Yawa, wani gashi na a cikin hadisin Anas, ya kamfata ya shigar aljanna, ya kamfata ya kai rahama, ya kamfata ya kai rahama, har a ce to ai kowa ma ya manzo Allah shigar da shi aljanna illa man sabaqa lahu khulud, sai wanda aka ce musu khalidina, sai kafirai kawai, kafirai. Amma duk wanda ya je wa Allah da la ilaha illallah duk ya shiga aljanna. Tsantsan rahmaniyar Allah ne, annabi kenan. Yawa, ya samu kai ƙoƙari ka riƙe da la ilaha illallah.
نعم.
Yawa, ko an samu hayaniya, in ji an je da la ilaha illallah za a shige ko? Ai haka ne, za a shige.
نعم.
Ba ga hadisin Abu Zarrin ba, za mu zo cikin Bukhari, yana cewa man qala la ilaha illallah da khalal jannata, duk wanda ya ce la ilaha illallah wa mata ala zalika, kuma ya mutu akan faɗan la ilaha illallah da halal jannata, ba ma zai shiga ba, ya shiga aljanna. Abu Zarrin ya ce ya Rasulullahi, wa in zana wa in saraka, ko ya yi laifi kaza, ya yi kaza, ya yi sata, ya yi alfasha, duk ya lissafo, ya ce wa in, manzo Allah ya ce ko ya yi, ko ya yi, in ya je wa Allah da Allah da manzon Allah, shi ne la ilaha illallah Rasulullah, zai shiga aljanna.
الله. الله.
Eh, to amma kuma kakan miƙe kafa ba sai abin da kaga dama, sai a kiyaye kuma. Wato shine shauda ne kita kada ka amince daga makaran Allah. Amma duk abin da aka faɗa hakan ne. Yasa mu yan ɗariƙa mun ji daɗi, kullum cikin faɗan la ilaha illallah muke, ban mu da lazimi, ban mu da wuridi sai la ilaha illallah. Na'am, sai mu riƙe ta.
ذاك أرفع منزل.
Yace wannan shine arfa'u manzili, mafi girman muƙami.
وهذا لواء الحمد
Yace banzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tattare luwa alhamdu, tutar nan ta yabo. Yawa, tutar yabo a hannunsa take.
والفخر سيدا.
Yawa, shine alhamdu, manzo Allah shine alhamdu. Yawa, shine can da yake cewa a cikin diwani na biyun nan, wanda shi yake cewa shine sirrin diwani ko?
نعم.
Eh, baitin ya kwanta mu nan.
ويكفيه مدحا. ويكفيه.
Muhammadu fi'il alhamdu min hamdi Ahmad.
نعم.
Wai ka fi madan za ta sifati. Muhammadu fi'il alhamdi min hamdi Ahmadi, shine hamdu manzon Allah. Wal fakhari, ya tattare tutar hamdu da daraja, sayyidan kuma halin kasancewarsa shi shugaba ne, lil aba'i ga iyaye, wal abana'i ga ƴaƴaye.
نعم.
Manzo Allah shine uba ga iyaye, uba kuma ga ƴaƴaye. Su Annabi Ibrahim, Annabi Ibrahim ai shine baban annaba ko?
نعم.
Don kawun juyin manzo Allah kuma shine babansa. Shine ya ce sayyidan lil aba'i. Yawwa, su Adamu duk manzo Allah ya fito ta annaba, Adamu shine uban kowa. Amma aka a wani kuma ɓangare kuma ta hakika ta sirrinsa, Annabi Adamu duk ƴaƴan annabi ne.
صلى الله عليه وسلم.
Duk ƴaƴan manzon Allah tunda ta ruhin annabi suka bayyana, ko ta wajen daraja, ta wajen muƙami, ta wajen duk dai ta annabi ne. Manzo Allah zama shine uban baban iyayen, su ne annaba da mursalai, kuma ƴaƴayen su ne waliyi. Manzo Allah duk daga manzo Allah suke kamfata, suke samun madadi. Afdal maw'idi kuma alhamdulillah.
أفضل موئدي.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Ƙara wa yasir, ƙara shekara, ƙara jaddada rahama ga shehi. Allah ka tsare waliyan mu da tsira da bala'i. Allah ka ije mana annabi, la ta fara mana ta fara ansi. Allah ka kiyaye ka sa mu cikin tsaronka. Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya. Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya. Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya. Halin da muke ciki na abun da suke faruwa, Allah ka yaye mana. Ba wanda zai yaye mana sai kai. Allah ka yaye mana. Irin kashe-kashe da ake a ƙasar nan, Allah ka ɗauke mana. Allah kai ne mai yayewa. Kuma Allah ka biya mana bukatunmu, ka mana bukatunmu na alheri. Allah ka biya mana zuriyarmu, Allah ka musu albarka, ka kiyaye iyalanmu, kiyaye zuriyarmu, kiyaye mutuncinmu, ba mu zaman lafiya a ƙasar nan. Allah ka kiyaye mana Kano, Allah ka kiyaye mana Kano, ka ba mu zaman lafiya da ƙasar baki ɗaya. Zaɓe da yake fuskantowa, Allah sa a yi lafiya a gama lafiya. Kuma Allah ka yi mana zaɓi abin da ya mafi alheri ga addininmu da makomanmu da maslaha ta al'umma, to Allah ka yi mana zaɓi. Albarka shugaba sallallahu alaihi wasallama. Fatiha da salatul fati. Allah jaddada rahama ga shehi. Ni kulhu wallahu da salatul fati hadiya ga shehi.